بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka domin a karanta littafinsa da kuma tattaunawa akan waɗansu daga cikin ayoyi na cikin wannan littafi mai girma, Alkur'ani. Sai dai kamar yadda aka saba, yau ba malam bane ba, so watakila tsarin karatun ba lallai ya zama kamar yadda aka saba ji ba. Almajirin almajirin malam ne, so muna fata za a yi haƙuri da abin da ya samu, insha Allah. Allah rama, bismillah.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز.
Na'am, kamar yadda muka sani, ana tattaunawa ne a cikin wannan sura, sura mai albarka, Suratu Hud. Suratu Hud, na san bayanai sun riga da sun gabata a game da abun da ke kada babban jigon wannan sura. Sura ce da take kama da Suratul Araf, take nuna cewa saƙo da annabawa gaba ɗaya suka kawo saƙo ne guda ɗaya, iri ɗaya dukkansu. Sannan kuma irin yadda mutanen manzannin da aka turo da annabawa gaba ɗayansu, irin yanayin yadda suka mu'amalanci manzannin da suka zo musu, yawanci mu'amala ce iri, iri guda. So a nan wannan aya ta 66, Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani ne a ƙarƙashin wannan ɗin mutanen Annabi Salih, Thamud, wadda aka tura musu ɗan uwansu na jini, Annabi Salih. Bayan bayanan da suka gabata, bayan Annabi Salih ya je musu, ya isan musu da saƙo, kuma sun san da cewa mutumin kirki ne, kamar yadda yake kasancewa yawanci kusan duka, ba ma yawanci ba, duk annabawan da ake turowa kafin su zo dama suna kasancewa mutane ne na gari, mutanensu kuma sun san da haka. Sannan kuma da dama daga cikin mutanen su suke neman a gaggauto musu da azaba. So a nan ma kamar yadda su mutanen Annabi Hud, Annabi Salih, suka nemi Annabi Salih ya gaggauto musu da azaba da yake cewa misali idan ba su karɓi saƙon ba, wannan azaba za ta iya zuwa musu. Sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa falamma ja'a amruna, a lokacin da umarninmu ko kuma al'amarinmu ya zo musu, su mutanen Annabi Salih, najjaina Salihan, sai muka tserar da shi Annabi Salih, muka kubutar da shi, wallazina amanu ma'ahu, tare da waɗanda suka yi imani tare da shi, bi rahmatin minna, da wata rahama Daga gare mu, wa min khizyi yawmi id, da kuma wulaƙanci ko kuma kunyata na wannan rana da azaba ta sauka musu. Inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Lalle Ubangijinka shine mai ƙarfi, mai tsananin ƙarfi, sannan kuma mabuwayi, wadda babu wani abin da yake gagaransa. Watan idan muka duba a cikin Suratul A'raf, Allah Maɗaukakin Sarki nan ne inda ya fara bayani akan mutanen Annabi Salih, sannan kuma sai cikin wannan sura, Suratu Hud, sannan kuma bayaninsa ya zo a cikin Suratu Shu'ara, sannan kuma a cikin Suratul Qamar, da kuma dai waɗansu wurare a cikin Alƙur'ani wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ta kawowa yana ƙara bayani yadda misali tarihin su ya kasance. Kuma wannan yake nuna mu mutanen da muka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muka zo kuma a ƙarshe, watan ba ƙaramin gata ba ne Allah Maɗaukakin Sarki ya mana. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana saboda kafin mu already akwai waɗanda suka gabace mu, wadda zai zama wannan labari in dai har mun yi imani, mun yadda da Alƙur'ani ɗin, duka misalai da ake wannan, idan misali ka san da cewa akwai wani abin da ya faru a baya, ko ba haka ba, irin ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, ba sau huɗu ba, kai kuma ka zo a ƙarshe kuma aka sanar da kai, ko kuma ka gani, ka samu kuma yaƙini na cewa wannan abin ya faru. Idan kuma ka je ka aikata irin abin da ko kuma makamancin abin da waɗancan suka aikata, kaga kenan cewa kai baka da wani hujja. Misali, Alƙur'ani sai ya zama ya tattaro mana wannan gaba ɗaya, ya zama kamar wani ilimi ne na gaibu ko wadda misali mu ba mu sani ba. Watan idan misali za a ɗauki wani ɓangare na misali, kamar kun san asalin tushe na kimiyya za a ce daga mathematics ne, right? Gaba ɗaya shine mother na duka sciences, don duka sauran branches ɗin, ko physics ne, chemistry ne, biology ne, waye da sauransu, duka za ka ga cewa komai yana komawa ne zuwa ga lambobi, zuwa ga numbers ne. Watan akwai mu'ujiza, mu'ujiza ko kuma in ce mu'ujizozi na Alƙur'ani, wallahi suna da yawa. Duk yadda za ka yi tweaking, duk yadda za ka jujjuya waɗansu abubuwa, misali, sai ka ga cewa zai baka sakamako iri ɗaya, zai baka sakamako iri ɗaya. Yanzu idan muka ɗauka cewa kamar wannan labarin mutanen Annabi Salih, idan muka ɗauka a cikin Suratul A'raf, sura ta nawa ne, malam? Suratul A'raf sura ta 7 ko? Idan muka ɗauka misali a cikin Suratul A'raf, ayoyi waɗanda suka yi bayanin wannan mutanen Annabi Salih, Suratul A'raf sura ce ta 7, sannan kuma daga aya ta 73 zuwa aya ta 79, idan ka buɗe Alƙur'ani ka gani, za ka ga a nan ne inda Allah ya yi bayanin ko mutanen Annabi Salih. To idan ka ɗauki misali nambar sura, sura ta 7 ko, sannan kuma ka tara da lambar aya ta farko, aya ta 73, da kuma aya ta 79, in ka haɗa 7 da 73 da 79, nawa zai baka? Ina haka man sai mun ɗauko wannan don saboda ina son mu ɗan yi wani ɗan ƙaramin wannan. In kana ɗan ƙaramin calculator a cikin wayarka, ka iya ɗauka ka yi wani abu kaɗan kaɗan, yi adding wannan, za ka ga ya baka 159, right? 159. To idan ka ɗauki wannan 159 ɗin, wani ɗan permutation ne da combination za ka yi. Idan ka ɗauki 15 ɗin farko, sai ka duba sura ta 15 a cikin Alkur'ani, wace sura ce? Sura ta 15 a cikin Alkur'ani wace sura ce? Suratul Hijr ko? Suratul Hijr. Suratul Hijr Kuma tana bayani akan mene suwa ina ne Alhijir, wurin da Annabi Salih ya zauna, da ake cewa Mada'inu Salih, nan ne Alhijir. To inda za ka ɗauka ka yi subtracting kuma 73 from 79, sannan ka zo ka yi adding ɗin shi ko kuma ka yi multiplying ɗin shi by 7, sannan ka zo ka ɗauko waɗansu wannan, sai ka ga cewa to kaga wannan sai ƙara bayyana maka a misali abinda waɗannan ayoyi ke bayani akai. Sannan kuma ba wai kawai lambar surar ba, idan ka ɗauki misali aya ta 9 a cikin wannan surar, Allah maɗaukakin sarki abinda yake faɗa yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Hakika mu ne muka saukar da wannan azzikr, ko wannan littafi na Alkur'ani, kuma mu ne za mu kare shi. Sannan kuma idan misali ka ɗauki wannan a cikin Suratu Hud, kusan tun daga inda Allah maɗaukakin sarki ya fara bayanin wa ila thamuda akhahum saliha, aya ce ta nawa? Ta 61. Daga aya ta 61 har zuwa aya ta 68, waɗannan ayoyi su ne suke bayani akan Annabi Salih da mutanensa. Idan ka duba Suratu Hud, sura ce ta nawa? Sura ce ta 11. So idan ka ɗauki daga aya ta 61 zuwa 68, in kai 68 minus 61 nawa zai baka? Zai baka 7 ko? Idan kai 7 times 11, 11 din shine me namban surar ko? In kai 7 times 11 zai baka nawa? Zai baka 77. Sannan idan ka ɗauki misali 7, chapter 7, wace sura ce ta bakwai a cikin Alkur'ani? Suratul A'raf ko? Idan ka duba Suratul A'raf, ka duba aya ta 7, abinda zaka gani shine falanaqussanna alaihim bi'ilm wa ma kunna ghaibi ko? Za mu ba su labari da me? Da ilimi. Wa ma kunna ghaibin. Allah maɗaukakin sarki yana na a kowane lokaci, ko ba haka ba? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya nan, yana bayani akan labarin da aka bada. To sannan haka in ka ɗauka ko cikin Suratu Shu'ara, in ka ɗauki aya ta 26, I'm sorry, ita ce sura ta 26, daga aya ta 141 zuwa ta 159, nan ne inda Allah maɗaukakin sarki ya bayani a game da mutanen Annabi Salih. To idan ka zo kai adding wannan 26 ɗin plus 141 plus 159, nawa zai baka? Zai baka 326. To idan ka ɗauki sura ta 3, aya ta 26, sura ta 3, Suratu Ali Imran, in ka duba aya ta 26, tana magana akan cewa kun san mutanen Annabi Salih suna da jiji da kai, ko ba haka ba? Sun nuna kaman su wasu ne da shegen girman kai, an gane? Da yanayin da suka, saboda jikinsu, sannan kuma da irin gini da Allah maɗaukacin sarki ba su dama suka yi. Wa kanu yanhituna min aljibali buyutan farihin, ko ba haka ba? So wannan tinƙaho suna nuna cewa sun kai misali gidajen kamar wani mulki ne. To Allah maɗaukakin sarki sai bayani, qulillahumma ko malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Yake nuna mun cewa Allah maɗaukakin shi yake da mulki, ko ba haka ba? Shi yake da izza, shi yake da buwaya, shi yake ɗaukaka wanda ya so, ko ba haka ba? Kuma yake ƙasƙantar da wanda ya so. Shi yasa a ƙarshe za mu ga cewa ƙarshen al'amarin su mene? Wulaƙanci. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki cewa wa min khizyi yawmi idh, ko ba haka ba? An kunyata su, amma Allah sai ya tseratar da annabi. Haka in ka ɗauki Suratul Qamar, the same thing. Idan kai wannan zai baka, kuma za ka samu irin wannan. To Allah maɗaukakin sarki ke cewa irin Allah ya tseratar da su, ya tserar da Annabi Salih ne da mutanensa da wata rahama Daga wurinsa. To mecece ita rahamar? Daga wata rahama daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Me rahama? Yanzu watan ni abin da nake gani kamar yanayi na kamar ilimi na especially science, Newtonian physics, akwai wani abin da ya ɗora mu a kai wadda sai ya zama ba wai ya taɓa waɗansu abubuwa ba ne na rayuwarmu na duniya kawai. Akwai waɗansu abubuwa har abubuwan da suka shafi rayuwar lahira sai ya zama wannan abin ya taɓa. Yanzu idan muka duba nan, mene abubuwan da muke iya gani physically? Me kake iya gani? Kana iya kallon ɗan uwanka ko ga mutane suna zaune, ko ba haka ba? Ga fankoki ko ga air condition da sauransu, ga wutar lantarki, abubuwan da kake iya gani, ga agogo. Amma ina son in yi tambaya da Allah, abubuwa nawa ne baka iya gani a cikin nan masallacin? Akwai iska, amma ka yadda akwai iska, amma kana ganin shi ko baka ganin shi? Baka ganin shi. Sai kuma me? Eh? Sauti ba a ganin shi ko? Amma ana jin shi. Sai kuma me? Tunani, thoughts ko? Ba a ganin shi, amma yana nan? Ya yake? Sannan kuma me? Da zafi da sanyi, yanayi, ko ba haka ba? Yana nan, yana existing, amma ba a ganin shi, kuma an yarda da shi, ko? Akwai manya-manyan al'amura, mala'iku. Ai dole sai mutum ya yi imani da mala'ika kafin ya zama cikakken musulmi, ko ba haka ba? Akwai mala'iku a nan ko babu? Akwai mala'iku, akwai kuma aljanu, ko ba haka ba? So akwai abubuwa. Sannan ina son in tambaye mu, da abubuwan da ake gani da kuma abubuwan da ba a iya gani, su waɗanne ne suka fi ƙarfi? Me dalilinka? Ruwa da iska su suka fi komai ƙarfi. Ce ruwa da iska su suka fi komai ƙarfi. Sai kuma me? Mala'iku.
Ba a iya kallon su domin bawa ba shi da ƙarfi.
E, ba iya ganin su, amma kuma suna da ƙarfi, ko ba haka ba? To tunani fa yana da ƙarfi ko bai da ƙarfi? Tunani yana da ƙarfi, ko ba haka ba? Yanzu me tausayi? Akwai shi ko babu? Babu shi. Akwai mercy ko akwai compassion. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki daga cikin sunayensa ne. In fact, ba magana daga cikin sunayensa ba, cewa yi qul ud'u Allah aw ud'u Rahman ayyamma tad'u falahul asma'ul husna wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa kai lokacin da zai a farkon Alqur'ani ma yake cewa bismillah, ko sai ce Ar-Rahman Ar-Rahim. Me Ar-Rahman? Daga cikin bayanan da malamai suke yi shine Ar-Rahman siffantuwan Allah da rahama shi karan kanshi, ko ba haka ba? Shi kansa mai rahama ne. Sannan Ar-Rahimu kuma sadar da rahamar tasa zuwa ga bayi, ko yana da rahama, sannan kuma yana extending rahamar tu bayinsa, kamar yadda ya faɗa a cikin Suratu Araf still yake cewa waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirati inna hudna ilaik qala azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulla shay fasa'aktubuha lil ladhina yattaquna wa yu'tuna zakata wal ladhina hum bi ayatina yu'minun. Sai Allah madaukakin sarki cewa wa rahmati wasi'at kulla shay, rahamata ta game me komai da kowa. Rahamata ta gama komai da kowa. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk maganan ba kafin shi, duk sauran manzanni da annaba waɗanda suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana maganan cewa Allah madaukakin sarki ya ba su mene? Rahma. Wa atani minhu rahma, ko ba haka ba? Anulzimukumuha wa antum laha karihun, ko ba haka ba? Rahama annabta ce, tana zuwa da ma'anar mai annabta.
Ita kanta rahamar kenan wani abu ne wanda yake is immaterial, intangible, wadda zaka iya gani, amma yana da tasirin da ya gama komai da kowa. Kamar kuma yadda Allah yake cewa wa rahmati din wasi'at kulla shay, ya ba ma annabawa, annabawa su ma da suka zo suna raba ma, ko ba haka ba, mutanensu, saboda suna nuna ma mutanensu misali tausayi, ko ba haka ba, da jin kai da damuwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi abin da Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba wai ga mutane kawai ba, a'a, ga kowa da komai, da masu rai da marasa rai gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne saboda me? Saboda rahama ga halittu gaba ɗaya. Sannan kuma a cikin still sura, a cikin a ƙarshen Suratu Tauba, Allah madaukakin sarki sai yake bayani a game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufun rahim. Har mu ɗin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun wancan lokacin yake tunani a kanmu, mu da ba mu zo ba, yake cewa wadittu anni qad ra'aytu ikhwani. Yake faɗa masa sahabbansa, ina ma a ce na haɗu da ƴan uwana, ina ma a ce na haɗu da ƴan uwana. Sahabbai suka ce alasna ikhwanaka ya rasulullah, mu ba ƴan uwanka ba ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yake cewa a'a, bal antum ashabi, ku ai ko ba sahabbaina ne, ƴan uwana su ne waɗanda ba su zo ba tukunna, ko allazina lam ya'tu ba'd, ba su riga suka zo ba. Tun wancan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi yana tunani, ko ba haka ba, yana tunanin wani irin hali za mu shiga. Shi yasa ko a kurbarsa ta ban kwana abin da yake cewa irin hal ballagt, ko ba haka ba, hal ballagt, yake cewa Allahumma fashhad. Manzo Allah sallallahu alaihi ya zo mana da wannan rahama kuma ya isar mana. To bayan wannan rahama din, misali daga wurin Allah da kuma annabawan Allah, to mu ma kanmu abin da ake buƙata daga wurinmu shine mu sharing wannan rahama din. Kuma babu abin da zai haɗa kawunanmu sai dai wannan compassion. Don recent research abin da yake nunawa, akwai abin da ya connecting ɗinmu gaba ɗaya, ko ba haka ba, akwai abin da ya haɗa mu gaba ɗaya. Idan mun yadda cewa misali akwai abubuwa da yawa da ba ma gani, to Allah maɗaukacin sarki dama ya riga da ya faɗa tun asali, dama ita kanta duniyan a haɗe take a waje duk gaba ɗaya, the whole universe, ko a dunkule abin yake. Kamar yadda ya faɗa cikin Suratul Anbiya ne, yake cewa awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Waɗanda suka kafirta ba su ga cewa da, ko ba haka ba, sama da ƙasa gaba ɗaya da abubuwan da suke ciki kanata ratqan, duk gaba ɗaya da gaba ɗaya they were just like a joint entity, ko? Shine a 1951 wannan aka zo da wannan, aka yi coining wannan term ɗin na maganan Big Bang, ko ba haka ba, cewa suka ce da abin a haɗe yake, duniyan gaba ɗaya da komai da komai a haɗe yake a waje guda, ko kamar duka idan ka tattara duniyan da komai da komai bai wuce misali suka ce kamar girman filin ƙwallo ba, su kuma suka ce kamar just like size na green pea, amma sai dai yana da tsananin zafi. Suke cewa wai wajen 18 billion million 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 degrees Fahrenheit. Aka tambaye su, ya aka yi kuka san zafin, kuna nan ne lokacin har ku gwada? Ka ce a ba mu sani ba dai hakikanin wannan din ya zafin yake, amma dai it was extremely hot. Sai Allah sai ya raba daga nan kuma shikenan, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, komai, ko ba haka ba, daga ruwa. Mu inda muke yanzu, malam, ina tare da kai, ai ko ban haɗa jikina da kai ba, a haɗe muke. Tunda tun akan a gadon bayan Annabi Adam, ko wannan wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Sai Allah ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kada ku zo fa ranar tashin alkiyama sai da Allah ya tattara mu gaba ɗaya duka, har da kai ɗin nan kana nan a lokacin. Allah ya tambaye mu dukkanmu, yake cewa alastu bi rabbikum? Dan mun yi iman da Alkur'ani, ko akwai abin da baka yi da shi ba a cikin Alkur'ani?
Mun yi imani da Alkur'ani. Allah yake cewa alastu bi rabbikum, ni ba ubangijinku ba ne ba? Sai muka ce gaba ɗaya dukkanmu, da waɗanda suke musulmai da waɗanda suke ba musulmai ba, duk gaba ɗaya, wadda suka yadda da Allah da wadda ba su yadda da Allah ba, suka ce bala, mun yadda, mun amince kai ne ubangijinmu. Shahidina, ko mun shaida ko cewa kai ne ubangijinmu. Sai Allah yake cewa kada fa a zo ranar tashin alkiyama ku ce ba a yi wannan ba. Kada a zo ranar tashin alkiyama ku ce ba a yi wannan ba. Kuma wallahi an yi. Amma yanzu za ka yi tuna, amma tun da Alkur'ani ya faɗa, ka yadda ko baka yadda ba? Duka mun yadda ko? To wannan rahama da ake cewa compassion ɗin nan shine ya haɗa mu. Kamar yadda muka yadda cewa akwai abubuwa da ba ma gani, amma mun yadda suna nan, kuma su ne suka fi tasiri a rayuwarmu. Kuma duk wani abin da za ka nema, misali dukiya ko menene, kamar duk abin da su mutanen Annabi Salih ɗin suke gadara da shi, ko maganan cewa sun zo sun yi wannan, sun sassaƙe wannan, har suka yi gidaje da sauransu, suna ganin shine cewa abin da sun gama tsira kenan, ko ba haka ba? Wannan duk abin da zaka je ka nema da kuɗin da komai, a ƙarshe me kake nema? Me kake nema a rayuwar duniya? Me kake so in ka gama tattara komai? In ka sayi motar da tafi kowace mota tsada, za ka shiga ciki ne ka yi ta zama, ko kuma in ka shiga ka yi ta tuƙi har illa masha Allahu? Za ka shiga ka yi ta tuƙi ne? Amma idan ka shiga, me kake ji? Eh? Daɗin. Kana kallon daɗin? Kana kallon daɗin? Ba ka kallon daɗin. Amma ana iya wannan ɗin measuring daɗin ko level ɗin daɗin. To yanzu idan wani wadda bayi da irin motarka ya samu irin wannan daɗin, ɗaya kuke? Wani wadda bayi da irin wannan irin motar da kake da ita misali, ko kuma irin gidan da kake da shi, sai ya zama misali shi ma ya samu irin wannan daɗin ko kuma fiye da naka. Zai iya yiwuwa mutum ya zama bayi da wancan. Ba ina cewa wai kada mutum ya shiga mota mai kyau ko kuma gida mai kyau ba ne ba, an gane? Amma abin da nake faɗa shine ba shine gayan. Zai iya yiwuwa wani wadda bayi da wannan ya zama ya samu jin daɗi fiye da kai? Is it possible? Shi ma ya fi yawa ko waɗansu lokuta, ko ba haka ba? Saboda Allah ya ce almalu wal banun zinatul hayatid dunya, sai ya ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Saboda haka kenan daɗi da ƙarfin ba wai a abubuwa tangible suke ba. Ko da ka samu tangible abin, idan ba zai baka intangible ba, ko ba haka ba, shine daɗin mai amfanin shi? Mutane su suke da komai amma suke faɗuwa, suke zama misali suke fama da waɗansu abubuwa, ko ba haka ba? Ba daga nan ba ne ba. Ba daga nan ba ne ba. Kuma ina ga Ibn Taymiyyah yake faɗa, inna fi dunya janna man lam yadkhulha lam yadkhul jannatal akhirah innaha jannatul iman. A duniya akwai aljanna wadda bai shiga cikin wannan aljannan ba, ba zai shiga aljannan lahira ba. Innaha jannatul iman. Idan baka samu wannan imanin ba, ɗanɗano, ko ba haka ba? Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilai mimma siwahuma, wa an yuhibba al mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha ko an ya'uda ila yawa fil kufri ba'da an aqadahu Allah min. Duk wannan wani abu ne wadda baka gani. To haka ma rahama, kamar yadda ta zama ita ce ta yi connecting ɗinmu. To wannan rahamar misali da Allah maɗaukakin sarki ya tseratar da Annabi Salih da kuma mutanensa da shi, abu ne da mu ma za mu iya wannan ɗin shi. Saboda yanzu misali in ka ɗauki tunani, ko in ka ɗauki tunani, Bari mu karasa, maybe in muka je ko ayar gaba, saboda mu samu mu karasa zuwa ƙarshe so that sai mu yi bayani. An min al-ardi wasta'marakum fiha, ko shi ya baku wannan daman da har kuka yi wannan abin. Amma da Allah ya tashi sai ya faɗa mana wani abu a gaba. Me Allah ya ce?
وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Na'am.
كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود.
Allah ya ce wa akhadha alladhina zalamu as-sayha, sai tsawa ta kama waɗanda suka yi zalunci. Su ne suwaye? Su mutanen Annabi Salih. Fa asbahu, sai suka wayi gari, fi diyarihim, a cikin gidajensu, ko da suka gina ɗin, da suka sassaka, ko wa kanu yanhituna min aljibal, wannan gidajen da suka sassaka ɗin, sai suka wayi gari a cikin gidajen nasu da suke tunƙaho da shi, jathimina, suka zama matattu, ko ba haka ba? Suka zama wulaƙantattu, suka zama duk ga sunan a gugurfane, a duddurkushe. Fakanu ka hashimin muhtazir, kaman kawai yayi ne, an gani, kaman irin wannan gashi nan, kaman ciyawa suka zama, duk ƙarfin nasu gasu nan sai suka zama kaman sun durƙusa kuma, amma kada taɓa su duk sun mace, kaman sun yi kneeling down, dukkansu sun zama matattu. Aka ce duk gaba ɗaya haka Allah maɗaukakin sarki ya yi da su saboda kafirci, don saboda zalunci shine mai kafirci, saboda sa abu a inda abin da wurin da ba gurbin shi ba, ko shine zalunci. Kuma babu zalunci, ko ba haka ba, kamar ka ɗauki bauta, hakkin Allah maɗaukakin sarki, ko ba haka ba, ka ba ma wani. Babu abin da ya kai wannan. Kuma sai Allah ya ce as-saiha, saboda a nuna musu ba wani abu ba ne kawai. Kamar misali irin yaro ya dame ka, ko ce kai, shikenan ba, shikenan ka gama da shi. Mala'ika ne aka sa musu wannan tsawon, su ba wani abu ba ne. Tsawa wani abu ne da kake gani? Suna ganin cewa da duwatsu da ƙarfin jiki, ko ba haka ba? Suna ganin su ƙarfafa ne, ko ba haka ba? Kuma gashi sun yi gida, gidan ma a jikin mai dutse, an gane, ba ɗaukowa aka yi ba, a jikin dutse suka yi, ko wa thamudal ladhina jabu sakhra bil wad, ko ba haka ba? A jikin dutse suka yi, suka sassaka duwatsu, amma haka Allah ya wannan ɗinsu. Kuma wannan yake nuna mana yawanci abin da kake tinƙaho da shi, abin da kake ji da shi, ko ba haka ba, abin da kake ganin kamar shi ne ka fi so, yawanci wannan abin shi ya fi wahalar da kai, shi ya fi baka wahala. Ka yi tunani abin da ka fi so, ma'ana na duniya, ko in ka fita kana ta nema, kana rana, kana waye da sauransu, kana son ka samu wani abu, ko ga waɗanda suke sana'a da sauransu, ko wurin aiki ka je 9 to 5 ko 8 to 4 ko wani abu da sauransu, waye bare so ba a ce misali yayi hutu ya lokacin da yake so? Kana yi ne saboda me? Saboda kai providing ma gida. Kana son gida ko baka son gida? Kana son iyalanka, kana son matanka, ko ba haka ba? Amma dan su kake yawo, kake fita, kake komai da komai, duk abin da kake. Kuma wani lokacin misali ko cikin yaran wadda ka fi so, wani lokaci in ba Allah ya jarrabe ka sai ka ga cewa shi zai fi baka wahala. Shi za ka fi misali wannan ɗin da sauransu. So haka ma gidan, ta ga cewa gashi na katon gidan da waye da sauransu, komai da komai kana, amma kuma misali shine kake ta fama da shi da sauransu. To wannan misali still idan muka koma, Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da magana, yake cewa ka allam yaghnau fiha, kaman kai ka ce irin kwata-kwata ma ba su rayu a cikin gidajen ba, kwata-kwata kamar ma ba su zauna ba a cikin gidajen. Allah ya ce ba haka kawai na musu haka ba, ko ba haka ba? Ba haka kawai ba. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Akwai dalili.
Allah babu wanda ya kai shi tausayi, ko ba haka ba? Shine Ar-Rahman, ko shine Ar-Rahim, shine Ar-Ra'uf, ko da sauransu makamantan waɗannan. Amma duk da haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su. Saboda me yasa? Inna thamuda kafaru rabbahu, sun kafirce ma ubangijinsu, sun ƙi su bi annaban da aka turo musu. Sannan ya sake cewa ala bu'dan li Thamud, ku saurara, nisantar rahama ko irin ta tabbata ga Samudawa. Allah Maɗaukakin sarki yana haka ne saboda ya tsarkake duniyar gaba ɗaya. Saboda watan idan aka bar duniya, duniyar idan aka bar ta asali a yadda take, kun ga duk abubuwan da muke aikatawa, kamar yadda misali tun da a haɗe muke ɗin, to haka kuma message ɗin iri ɗaya ne fa. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Sai ya ce me?
An i'budu Allah.
An i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Duk message in ɗaya ne, is the same message fundamentally. Approach in ne, ko ba haka ba, da strategy in da ake bi ko wajen isar da saƙon ya danganta ga irin mutanen, ko ba haka ba, da zamanin da yanayin, sai ka ga hukunce-hukuncen sun bambanta. Amma kaga wannan kalmar la ilaha illallah, sirrin da ke ciki wallahi ba ƙarami ba ne ba. It's like a code. Kalimatul ikhlas ko kalimatul tauhid, wa kanu ahqqa biha wa ahla. Ko wannan kalima shi yasa in zaka faɗe ta ma zaka iya kai ta zikiri ba wanda zai sani. Yanzu zan iya rufe bakina ina ta cewa la ilaha illallah, wanda yake gefe na bai san ma ina faɗa ba, saboda daga cikin zikiri shine wadda bara ka yi amfani da lips ɗinka ba. Ka gwada ka rufe, za ka iya kaɗan bar iska kaɗan, amma ba za a gane kana wannan ba. Wa zai gani? Ba wadda zai gani, ko ba haka ba? Kuma ko Annabi Musa, mai Allah ya ce mishi da ya ce a bashi zikiri? Mai Allah ya ce mishi? Ya Musa, qul la ilaha illallah. Ce la ilaha illallah. Yake cewa ai to kowa ma yana faɗin la ilaha illallah. Ya ce walau anna samawati sab, ko da a ce sammai bakwai gaba ɗaya da abubuwan da suke ciki da kuma ƙasai bakwai gaba ɗaya za a ɗora su a ɓangare guda na mizani ko na skeli, ko ba haka ba, fi kaffa. Sannan la ilaha illallah kuma a ɗora a ɗaya ɓangaren, ko malat bihinna la ilaha illallah. It's just like a code ne, an gane? Kamar wani code ne wanda in ka ɗauka yanzu a ce misali, malam, kana da phone number, misali wannan lambar kai kaɗai kake da ita, in dai an kira kai za a samu. To haka kai ma misali kamar la ilaha illallah shi ma kamar wani code ne. Shi yasa yanzu in ba dan saboda code ba ne, wani abu ne wadda dole misali sai ka yadda da shi. Yanzu irin Annabi Ibrahim, ko ba haka ba, mahaifinsa cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙauna waye? Annabi Ibrahim da kuma me? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wattakhadha mene? Ibrahima wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, ko ba haka ba? Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma Khalilullah ne, ko ba haka ba? Amma ku duba, shi mahaifin Annabi Ibrahim ya yi imani da shi? Bai imani da shi ba, bai ce la ilaha illallah ba. So ba abin wai ba daga jini ba ne ba ko relationship ba ne ba, saboda girma, a gane girman kalmar. Sannan ku duba wadda manzan Allah, wadda ya reni manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, baffansa, ko ba haka ba, ya yadda da shi, ko misali ya yi supporting ɗin shi har a ƙarshe manzan Allah abin da yake cewa qul la ilaha illallah, ko ba haka ba? Amma ya faɗa? Bai samu faɗa ba, saboda akwai sirri a cikin la ilaha illallah, akwai sirri. Saboda haka ba abu ba ne da za a yi wasa da shi, ba abu ba ne da za a yi wasa da shi. Kuma wannan rahamar Saboda rahamar Ubangiji ne, saboda shine saƙon da duka annabawan suka zo da shi, kamar har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din kuma. To ya za mu yi mu gane misali idan muka duba ko ibadoji haka da muke yi, daga sallah da zakka da azumi ko da sauransu, duk waɗannan misali rahama na Ubangiji ne. Kuma wallahi idan ka zo kai distorting wannan rahama, to akwai consequences. Saboda duk abubuwan da ba a gani ɗin nan, kamar yadda misali wannan scientist ɗin yake faɗa, wannan Nikola Tesla yake cewa, "If you want to understand the secret of the universe, think in terms of energy, frequency and vibration." In dai kana son ka fahimci sirri, ko ba haka ba, na duniya gaba ɗaya, to ka yi considering energy. Energy abu ne da ake gani? Mun san me energy ai, ko? Ko ƙarfi, ability to do work, ko ba haka ba, kuzari ko? Aha. Sannan frequency. Me frequency da Hausa?
Ban san ta da Turanci ba.
Na'am? Me frequency da yanayin aukuwa? Na gidan rediyo, yanayin aukuwa, saurin aukuwar misali ko faruwa. Yanzu misali, bari in ba mu misali mai sauƙi. Yanzu misali wani na'am, kamar yanzu aka ce ai akwai FM ko frequency modulation, ko ba haka ba, akwai SW, shortwave ko da sauransu. So akwai irin waɗannan, ba wannan ba ne ake emitting, ko ba haka ba, waves ɗin ake turawa, ko haka abin yake tafiya. Yanzu haka ko a waya idan ka ɗauka, in ka duba, in kana magana ko kuma kana sauraron wani audio, me kake gani? Baka ganin abin yana haka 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 ko? Wannan shine frequency. A inda misali mutum yayi magana da ƙarfi, sai kaga abin ya harba sama, ko ba haka ba, sai ya ƙara. Idan wannan ɗin yana da quality sosai ko, sai kaga abin ya wannan. To duk abubuwan al'amarin nan gaba ɗaya misali na duniya da sauransu ko, duk gaba ɗaya wallahi a haka suke. Duk abubuwa ne waɗanda misali za ka fahimce su. Abin da yake ɗan kusa-kusa, wanda yake kusa-kusa da bayani misali na abubuwa na addini, spirituality, shine quantum physics. Shine yake ɗan matsowa kusa-kusa da misali yadda za mu fahimci har addu'a. An gane? Har addu'a misali. Yanzu idan ka ɗauki phenomenon na maganan behavior na photons da ake maganan irin quantum entanglement ko, irin ya zama misali idan ka ɗauki particles na haske, idan ka ɗauke shi ka harba wannan ta can, ka harba wannan ta can, a lokacin da wancan ka ɗan taɓa shi daidai wannan lokacin, duk yadda behavior ɗin da ya canza, wancan ma zai taɓa shi. Kuma shi yasa ko misali tunani, babu abin da ya fi misali sauri. Za ka ce misali ba wai haske ba ne ba, ba wai misali sound ba ne ba, ko ba wannan ba ne ba, shine the fastest abu ba. Abin da ya fi sauri shine me? Shine thought. Abin da ya fi komai sauri kuma ya fi komai ƙarfi shine tunani. Kuma duk duniya, duk wani abin da ka sani wadda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta, wadda kake gani da wadda baka gani, abu ɗaya ne kawai Allah Maɗaukakin sarki ya baka iko, ya baka control akan shi. Abu ɗaya ne kake da control akan shi. Baka da control akan komai, amma Allah ya baka control ɗin wani abu guda. Me wannan abun? Me a cikin zuciya? Tunani. Ba abin da ka yi tunani, na baka assignment, ka je ka yi tunanin komai, babu abin da kake da control a kan shi sai tunaninka. In kana cin hayyacinka kana tunanin abu kaza, za ka iya canzawa, ka yi switching, ka koma ka canza tunani. Haka ne ko ba haka ba? To sannan kuma duk wani abin da ka gani a duniya wadda ɗan adam ya yi, mafarin shi tunani ne. Ka nuna mun wani abu yanzu da kake gani, malam, hularka sai da aka yi tunani, ko ba haka ba? Yanzu ni ina da tunani, akwai wata yanayin yadda nake son a yi zanna bukar din, saboda in misali aka sa ina dan jin zafi zafi, ina son a yi wannan, a sa irin a yi zannan da raga raga misali a nan aka yi zannan sai a yi ta da raga raga. Kaga daga nan, daga tunani ne, ko ba haka ba?
Idea ɗin shine me? Shine seed. Daga nan ne komai yake farawa. To rahama ta Ubangiji kenan ya baka wannan ƙarfin tunani. Kana ga dama ka yi tunani mai kyau, ko ba haka ba, ko kuma mara kyau. Wannan ya rage gare ka. Idan ka ci gaba da tunani consistently, kana tunani mai kyau, to sai ka samu mai kyau kuma sai ka zama mai kyau. Gani? Idan kuma ka ci gaba da tunani mara kyau, sai ka zama mara kyau, ko ba haka ba? Sai ka zama mara kyau, ɗabi'unka ma sai su zama mara kyau. Ko yanzu misali su mutanen ai da aka ce fa'aqaruha, ko ba haka ba, sai suka soke taguwar. Allah yake ce qala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam. Dukkan su ne suka soke taguwar? Kazzabat thamudu a cikin suratu Shams, me Allah ya ce? Kazzabat thamudu
بطغواها.
Idin ba'atha faqala lahum rasulullahi naqatallahi fakadzabuhu fa to amma kanga shi fadamdama alaihim, wa aka tura?
أشقاها.
Shine shi wannan ashqaha din, shine wanda ya je ya soke taguwar. Amma saboda duk gaba ɗayansu abin da suka yadda da shi kenan, duk gaba ɗaya da azabar ta zo, duk gaba ɗaya sai sa haɗa su. A ƙarshe, saboda na ga lokaci yayi, abin da nake so mu gane shine cewa watan kamar yadda misali su mutanen Annabi Salih yanzu misali tunƙaho da suka yi, ko Allah nuna musu su ba komai bane ba. Don haka duk yadda kake ji da shi, wallahi abubuwa waɗanda baka sani ba su ne suka fi yawa. Abubuwan da baka iya ba, abubuwan da baka da iko da akai, ko su ne abin da suka fi yawa. Abin da ake bukata shine ka sassautar, ko ba haka ba, ka kaskantar da kanka. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Ka gane cewa kai fa ba komai bane ba. Kai yanzu misali ni din nan da kuke gani, kuna ganin kamar wani abu ne haka, wai wani abu mai jiki. Ba wani abu bane ba. In misali aka ce asali misali atom ne ya yi making matter, ko duka matter, solid, liquid or gas, ana mai da shi zuwa me? Atom, ko ba haka ba? Duk gaba ɗaya me ne? In ka koma the smallest indivisible wannan of an element, me? Matter ne, ko ba haka ba? Me a cikin matter din? Akwai me? Akwai nucleus, ko akwai electrons kuma da suke revolving. Me yake cikin nucleus din? Protons, ko da me da sauransu. Kuma shi nauyin wannan nucleus din shi ya yi kaman 10,000 times wannan inda electrons din suke girman shi. An gane? Shi ne yake da nauyi mai ƙarfi, amma kuma a cikin shi in ka shiga ba abin da zaka gani, babu abin da zaka gani. Yanzu haka ɗin nan kai yanzu idan misali za a ware maka, kun ga ganinka yana da iyaka, jinka ma kuma yana da iyaka. Yanzu idan da za a buɗe mana ganinmu, kamar yadda Allah yake cewa din fa basaruka fa kashafna anka gida fa basaruka al-yawma hadid. A ranar tashin alkiyama zaka ga mala'iku, zaka ga aljanu, ko ba haka ba? Zaka ga abubuwan da baka iya gani. Ko a nan duniya akwai abubuwan da waɗansu dabbobi suke iya gani wadda mu ba ma iya gani, ko ba haka ba? Suna ganin abubuwa da yawa wadda ba ma iya gani. Akwai abubuwan da suke tsara saboda is beyond the frequency din da Allah madaukakin sarki ya tsara. Kai kanka you are just like a vibration of energy. Yanzu idan za a mai da kai, za ka ga cewa kawai wani abu haka kake, kana nan haka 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 ne kawai. Za ka ga wani abu ne yake rawa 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 haka, duka saboda atom ne, kuma cikin ka electrons ne da neutrons gaba ɗaya. Haka kake, you are just a vibration of energy. So kana da energy signature ɗinka, kana da code ɗinka, kana da wani code wadda kai kaɗai ne. Kamar yanzu yadda yake thumbprint, tunda Allah yake halitta ba a taɓa wani mai irin naka ba. To haka signature ɗinka, energy signature ɗinka, babu wani wadda yake da irin naka, ba a yi ba kuma ba za ka yi irin, ba za a taɓa yi ba. Ina ga saboda kamar 5 ne ake tsayawa.
Lokaci ya kai?
Da sauran? Okay. Ina ga saboda lokaci, insha Allah za mu tsaya a nan. Babban darasi da za mu ɗauka shine cewa kalma guda ɗaya da ta haɗa mu gaba ɗaya ita ce kalimatu tauhid, la ilaha illallah. Sannan kuma duk abin da muka yi misali ma duniya, duk abin da ka yi ma wani, ko mutum ko dabba ko abu mai rai ko marar rai, gaba ɗaya kaman kana yi ma kanka ne.
Kawai kaman kana yi ma kanka ne, ba wai kana yi ma wani ba ne ba. Kaman yanzu misali, idan ka ce ka ɗauki wani abu ka sara, ko za ka yi ɗaukan wuƙa ka sara jikinka? Idan ka sara, immediately za ka ji wannan, ko ba haka ba? Za ka ji zafin. To a daidai lokacin da misali ka cuci wani, yanayin yadda abin zai dawo maka ba wai kamar yadda yanzu yanzu ka misali in wuka ka ɗauka ka taɓa a jikinka zai maka ba ne. A'a, wallahi daga baya ne sai ya dawo jikinka. Duk abin da ka yi kamar kana yi ma jikinka ne. Dama abubuwa guda biyu ne kawai, mai kyau da mara kyau. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, mai kyau ne da mara kyau. In dai kai mai kyau, to you will get it back. Idan kuma kai mara kyau, to shi ma za ka same shi. So kuma babu abin da yake mai kyau wadda ya kamata mu sifantu da shi kamar rahama, mu tausaya ma juna. Kuma shine abin da wannan, kuma kun ga wannan naƙa da suka je suka soke, mutum suka soke, ko ba haka ba? Ba mutum suka soke ba. Ko lokacin manzo Allah irin kuliya da wani ya shiga, wata ta shiga aljanna ko saboda wannan, ko kare da sauransu, duk irin wannan abubuwan gasu nan. Saboda haka mu lura wannan, idan muka ɗauki wannan kawai za mu ga cewa duk wani abin da za ka yi, magana da za ka yi, wannan words ɗin da muke gani, they are very powerful. Yanzu kuna ganin kamar kunnen ku ne kawai yake jin magana, ba kunnen ku ba ne kawai yake jin magana, gangan jikinka yana jin magana saboda ruwa ne, kuma ruwa ma yana jin magana, ruwa yana jin magana. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani ce, assalamu alaikum malam, tambaya na nan shine, waye Abu Darda?
Abu Darda'i sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda yake dan uwa ne ga, ko kuma ce da kai shine lokacin da aka yi hijira tsakanin Makka zuwa Madina aka haɗa abokantaka da ɗan uwantaka tsakanin shi da Salman al-Farisi. To shine ma wata rana shi kuma Abu Darda'i wani mutum ne wanda yake da zuhudu tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Madina. Yana da zuhudu sosai da gudun duniya shi Abu Darda'i. To shine wata rana ma shi Salman al-Farisi ya je ya samu Abu Darda'i, ya ga matarsa ta zama shi isan irin babu me ake kira, gashinta babu gyara, jikinta kaca-kaca, babu wani abin da zai burge ka. To shi ɗan same take cewa ta baiwar Allah, ya na ga baki ado, tunda ɗabi'a ce ta mace ado. To shine take cewa to ai abokinka ba ruwan shi da duniya, shi ba abin da ya da duniya, shi abokinka shine Abu Darda'i kenan. Ya ce me yasa? Sai ya ce a shi ba ruwan shi da duniya, domin shi ya rantsi baya ƙara bacci da daddare. Da haka daga lokacin da ya yi sallar isha, sallah zai ta yi har asubahi, kuma baya ƙara cin abinci da rana. Abin da yake nufi shine in dai rana ta yi zai azumi, da daddare kuma sallah. To ita kuma ba ta da wani rabo a ciki. Da haka shi yasa ta zauna kaca-kaca, ita matar Abu Darda'i. To akan wannan ne shi Abu Darda'in, shi Salman al-Farisi sai ce babu komai, bari. Shikenan sai ya kwana a gidan a rana. Da ya kwana a gidan Abu Darda'i, ya miƙe zai sallah, ce kai kwanta, sai ya kwanta. An jima ce ya kuma miƙe, ce kai kwanta. To saboda darajar abokantaka sai ya bi shi, sai ya kwanta. Ya kuma miƙe ya kwanta, sai gefin asuba ya ce to yanzu tashi. Sai ya tashi, ya gari ya waye zai tafi, ya ce ci abinci, ya ce azumi, ya ce ka ci, na ce. Sai ya ci, sai yake ce da shi kai ka gane, wali ahlika alayka haqqa, wali jasadika alayka haqqa, fa'atu kulli bi haqqin haqqa. Yace iyalinka na da haƙƙi a kanka, jikinka ma yana da haƙƙi a kanka, ka ba ma abocin haƙƙi haƙƙinsa. Shine Abu Darda sai je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine manzon Allah sama sai ya gaya masa abin da Salman al-Farisi ya ce, sai ce abin da Salman al-Farisi ya faɗa gaskiya ne. Ina fata an fahimta. Wannan shine Abu Darda'i. Yana da hadisai da ya rawaito daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ciki akwai wasu ma suna kallon maganarsa ce ma ba wai hadisin manzon Allah ba ne. Shine abubuwa guda uku: jidduhun da jiddun wa hazluhun da jiddun, at-talaqu wal itqu wan nikah. Cewar akwai abubuwa da gasken su gaske ne, wasan su ma duk gaske ne. Akwai saki, akwai aure, Akwai kuma yanci, inda wasa ka ce ka yanta bawanka ya yantu, ba magana wallahi wasa nake, oho dai ya yantu. Ko yanzu kuka zo kuka shirya ka ce yarka ce wane na aura ma wance, ya ce ya karɓa, ta auru. Yanzu in ka ga ka rabu da wannan, to sai dai ishi ya sake ta ko kuma ta nemi kuɗi. To haka shi ma saki, ba za ka saki mace ba ka ce wasa ka tafi ka ce. Wasu ka ce min ƙaula Abu Darda'i, magana Abu Darda'i ne wannan kenan. A dunkule na kawo maka Abu Darda'i da hadisansa da kuma wasu ayyukansa, shi na kawo maka. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani ce, malam, mutum ne ya taka sawun ɓarawo, aka yi ta dukansa har ya mutu. Daga baya aka gano shi ba ɓarawo ba ne. To waɗanda suka yi dukan har ya mutu, menene hukuncinsu tun da suna
Ko ɓarawo ne, duk wanda ya daki ɓarawo ya mutu, a shari'a sai an kashe shi. Ya kamata ku gane hukuncin ɓarawo ba dukansa ake ba. Shari'a ba ta ce ka daki ɓarawo ba. Sai ka daki ɓarawo ya mutu, a shari'a za a kai ka kotu kuma a yi maka hukuncin wanda ya kisan gilla. Da haka ba wanda ya ce da kai ko ɓarawo ne da gaske a ce ka kama shi kai ta dukan sai mutu, ba haka shari'a ta faɗa ba. Kai ko a dokan Najeriya fa ɓarayin ne suke ƙyale ku, amma ka kama ɓarawo kana ta tarka kana ta tika, yana da dama ya kai ka kotu ya ce ka daka, ya ce shi ka dake shi. Da haka ita kuma kotu za ta nema masa ne haƙƙinsa na dukan da kaimar, kai kuma a nema maka haƙƙinka na satar da aka yi maka. To wannan kuma kun ce ya tafi sawun ɓarawo ne, kuma sai aka yi ta jibgasa sai ya mutu. Sai kuma daga baya suka gane sun yi kuskure, dama can kuskuren suka yi na gangan. To kuma gashi sai aka wayi gari wanda suka daka ba ɓarawon ba ne. Kuma wannan na daga cikin dama abin da ake tsoro, domin daga lokacin da ka yarda kowane mutum za a zo a rufe shi da duka, to mafi ya akasari wanda bai ji ba bai gani ba shi ma za a rufe shi da duka. Amma fa ka ɗauka wannan wa'azin nawa in kai ɓarawo ne ka ɗauka wai za ta ma aiki. Wallahi in kai sata jibgar ka za su yi, ba ruwana. Ina fata an fahimta, don ba ni gurin. Yawwa, mutane ba magana wannan, wallahi za su jibge kai. Kuma duk abin da ya faru wannan wani abu ne kuma mai zaman kansa. Ina fata an fahimta. Amma dai ga hukuncin a shari'a. Ina fata an fahimta. Shi ɓarawo a addini in aka tabbatar da ya yi sata, in a shari'a ce ta addini yanke masa hannu ake yi. Wannan shi kenan, sai a yanke masa hannu iya wuyan hannunsa nan za a yanke shi kenan. In ya kuma yi sai a yanke ɗaya. In ya kuma yi sai mu ce da ku ta ina zai kuma yi ɗin. Ina fata an fahimta. To kaga wannan an riga an gama da shi, sai dai Allah ya sauke. To wannan shine abin da ita shari'a ta ce. Amma ko ku gane, idan shari'a ta kama ka da laifi, ba tun kuma ba ka yi mai laifin ba kai, ko kuma akan haƙƙi na gaskiya sai aka yi maka laifi amma akan haƙƙin gaskiya. Zan ba ku misali. Huzaifa ibn Yamani. Huzaifa ibn Yamani sahaban manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, mutumin Madina. Lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, babansa Yamani din, ina fata an fahimta, ai babansa ne Yamani, musulmi ne. Da aka yi kora, kun sai yaƙin Uhudu ai musulmai sun an yi kora. To kuma sai daga baya sai yaƙi ta juye kansu. To ana cikin wannan kawas ɗin sai musulmai suka hango baban Huzaifa, sai suka ɗauka na cikin kafirai, suka rufe shi da duka, suka yi ta saransa sai ya mutu. Akan wannan kawas da irin filin yaƙi sai aka kashe shi. To ba a yi hukunci a kansu ba, domin me? Wani abu ne aka tafi na me na shari'a kuma aka samu kuskure a ciki, ba a kan gangan ba. Shi kuma Huzaifa har ya bar duniya yana yin addu'a Allah ya yafiya wanda suka kashe mahaifinsa, don ba da gangan suka yi ba. To kaga wannan akwai wannan. Kan nan idan kuma hukunci ne na shari'a ya kama ka kai, in ce da hukuncin shari'a shine alƙali ne ya hukunci a kanka, sai ce a kashe ka, sai aka kashe ka saboda hujjoji da suka bayyana ga alƙalin ne ƙarara, ga dalilai. To abin ya ishe shi ran bara ya kama mai masa mai bahaya, sai zo da irin tocila ta da da ake masa zubi batir nawa, uku zuwa hudun nan, ƙato tocila. To shi kuma abokin nawa ya ɗan gangaro gurin, to sai yake jin bawali, sai ya zo tsuguna ya bawali.
To shi tsohon yana nesa sai ya ga mutum ya tsuguna yana bawali, sai ya yo ca dan ya ɗauka yana yin me ba haya ne. Zuwansa gurin kenan sai ya ritsa wannan abokin ɗa, sai ce yawwa na kama ka, dama kai kake mana me ba haya. Bari in gaya muku abin mamaki, ai da abokin nawa ya ɗaga inda ya zauna ba haya ne ɗan ya sabo. Aka yi agura. To da haka in tsohon ya haska shi sai ya haska ba. To duk mutumin da ya shigo da ya kalli abokin nasa ya ce haba bawan Allah da mutuncinka. To wannan shi ake kira mutum ya taka sawun mai ɓarawo. Yanzu za a iya zuwa kotu, ita kuma shari'a ta ga hujjoji ƙarara. Na farko dai ya tuɓa wandonsa, na biyu ya tsugunna, na uku kashin mai sabo ne da ɗumi yana tiriri. An gane? To kuma sai a ci wannan ya taka sawun ɓarawo. To idan aka yi masa hukunci a shari'a ta hanyar la'akari da hujjojin da suka bayyana ƙarara, to ba a yi man laifi ba. Dan manzon Allah sallama yake cewa to fa ina yin hukunci tsakaninku, ta yi wani ya fi wani baki, sai ɗauki haƙƙin wani in ɗauka in bashi. To duk wanda na ɗauki haƙƙin wani na ɗauka na bashi, na yanka masa yankin wutar jahannama ne. To ashe kenan kana yin hukunci gwargwadon yadda al'umma suka ne kawo hujjoji a gabanka, domin alƙali baya shaida. Allah ya sa mu gane. Shi kenan ko? To malamai sun ce lokaci yayi. Allah Ubangiji ya saka da alheri, musamman shi Abubakar Manga da ya gabatar mana da karatu. Allah Ubangiji ya saka masa da alheri, da kuma ku da kuka yi sauraro kuma Allah ya saka muku da alheri. Mu ma din Allah ya ba mu lada na tsayawa a gurin nan da kuma sauransu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.